Hasken Arewa, tashar makamashi mai sabuntuwa a yaren Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun zo muku da shiri sabo fil na mahimmanci ko kuma alfano na mallakar sola a gidajenku. Domin rana ce da panel zai batiri da zai ba ku wuta, ku samu haske ku yi amfani da shi ku yi da sanyi ku ji. Abubuwa daban-daban dai da wutar lantarki take. Na farko dai zai rage muku kuɗin biyan mota da muke ko kuma kuɗin janareto da kuke kashewa. Yana daga cikin manya-manyan falala na sola shine rage kuɗaɗen da muke kashewa. Da zarar ka saka sola, shikenan ka mallaki wuta taka ta kanka, ba ruwanka da wata matsalar wutar lantarki. Na biyu, baya bata muhalli domin ba ruwanka da kara, ba ruwanka da hayaki. Wuta ce daga Allah, rana ce da panel ɗinka da fatattunka za su baka wuta, ka samu haske, kaga zai kawo tsaftar muhalli. Na uku, kuɗin gyaran shi bai da yawa, domin ba wani gyara aiki masa ba. Barantana a ce da za ta yi ta gyara kamar janareto ko kuma wutar lantarki da za a ce da za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan ba abin da ya fi shi sauƙi. Na huɗu, yana ƙara martaba gida. Idan gidanka da sola a jiki, in ka tashi siyarwa za ga yayi daraja, yayi ƙima. Domin duk wanda zai siya ya ji an ce gashi, to dole ya san gidan zai yi masa yi daraja. Na biyar, ka zama mai wutar kanka, domin za ka samu wuta a koda yaushe kake buƙata. Ba sai ka jira fetur ba, ko kuma ba sai ka jira ma'aikatan NEPA sun kawo ba. Domin ita wannan a koda yaushe za ka yi amfani da ita. Idan kun ji daɗin shirinmu, kada ku manta ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta da kuma tashar mu ta Hasken Arewa a YouTube channel mu. Mun gode, mun gode sosai. Sai mun ƙara haɗuwa a shiri na gaba domin ku ji da wani abu muka zo muku da shi na alfanun sola. Hasken Arewa, tashar ku ce dai.